A ranar 6 ga watan nan na Juni da muke ciki na shekara ta 2020, a wani shafin Saudiya mai suna Almadina News ta bayyana sanarwar ne, sai dai fa da sharuɗa. Kafin ya bayyana ayar, magabatan Saudiya sun ƙudiri aniyar gudanar da aikin hajjin na bana duk da wannan annoba ta COVID-19. Sanarwar ta fito ne tare da ka'idodi daban-daban da sharuɗa, inda suka ce visa ta hajji ta 2020 za a raba ta ne a adadin da suka ka'ide, don haka babu yawan mahajjata kamar irin na shekarun baya. Sannan sun ce wannan visa ɗin za a raba su ne a ƙasashen Laraba da na Musulmai, don haka ƙasashen nahiyar Turai kamar su ƙasar Faransa banda su a hajjin na bana. Sannan sun ce kuma sanarwar ta gaba za ta fito ne ta hanyar bayyana cewa za ta shafi kawai garuruwan Musulmai ne, wanda su kaɗai ne za su yi aka ba damar yin aikin hajjin na bana. Sannan kuma sun ƙara da cewar mutane da shekarunsu ya haura da shekara 60 a bana ba za su gudanar da aikin hajji ba, da kuma marasa lahiya wanda ba su da lahiya. Sannan sun ce mahajjatan a bana ba za su ziyarci garin Makka da Madina ba kamar yadda aka saba a lokacin duniya na lafiya ba wata annoba. Daga ƙarshe sun ce hajjin bana za a gudanar da ita insha Allahu ranar 28 ga watan Juli zuwa 2 ga watan Ogista na shekara ta 2020. A ranar 6 ga watan nan na Juni da muke ciki na shekara ta 2020, a wani shafin Saudiya mai suna Almadina News ta bayyana sanarwar ne, sai dai fa da sharuɗa. Kafin ya bayyana ayar, magabatan Saudiya sun ƙudiri aniyar gudanar da aikin hajjin na bana.